Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da suke fitowa akan sace mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasan nan, wato Dauda Kahutu Rarara, akan suna neman kuɗi akalla sama da kimanin naira miliyan 900 kafin nan a basu, kafin nan su sako mahaifiyar shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. A kuma zalika dai za dai ku ji wasu ta'asa da 'yan bindigan suke ci gaba da ƙara tafkawa a jihar ta Katsina jim kaɗan dai bayan da suka yi awon gaba da mahaifiyar mawaƙin. Ha kuma zalika dai a gefen rundunar 'yan sandan jihar Katsina kuma za ku je da suka bayyana kan cewa sun fara samun bayanan sirri domin har sun cafke mutum biyu daga cikin waɗanda ake zargi. Ha kuma zalika dai za dai ku je da wasu a arewacin ƙasar ta Najeriya inda wasu ke nuna murna da kuma jin daɗi saboda 'yan bindiga sun kama mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda wasu kuma suke nuna alhini da kuma addu'ar Allah ya kuɓutar da ita cikin ƙoshin lafiya daga hannunsu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab dan Allah domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Miyagun 'yan bindigan da suka yi awon gaba da Halima Adamu, mahaifiya ga shahararren mawakin siyasan nan da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, wato Dauda Abdullahi Kahutu Rarara. Wasu rahotanni dai sun bayyana akan cewa 'yan bindigan maharan suna buƙatar kuɗi akalla kimanin naira miliyan 900 a matsayin kuɗin fansa kafin nan su sako mahaifiyar mawaƙin, wato Hajiya Halima, mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Wanda kuma halin da ake ciki dai dubbannin al'umma dai sun shiga cikin zulumi sakamakon yin awon gaba da mahaifiyar mawaƙin da aka yi, duk da dai shine babban mawaƙin shugaban ƙasar ta Najeriya a arewacin ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Maharan dai sun yi awon gaba ne da Hajiya Halima da misalin ƙarfe 1 na dare na ranar Alhamis. Kamar yadda mazauna Kahutu suka bayyana cewa 'yan bindigar ɗauke da muggan manya-manyan bindigu lokacin da suka shiga cikin garin na Kahutu, don haka ba wanda ya iya tankarar su domin kaiwa mahaifiyar ta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗauki sakamakon irin muggan bindigun da yake hannun nasu. Ganau sun ce maharan sun kutsa sabon gidan da Rarara ke ginawa ne a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar ta Katsina da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Alhamis suka yi awon gaba da dattijuwar wadda ake kira da suna Hajiya Halima Adamu. Ana zargin dai 'yan bindigar ba su zo da abin hawa ba, kuma duk da sintirin da 'yan banga ke yi a garin, maharan sun ɗauki dattijuwar ba tare da sun fuskanci wani turjiya ba, duk da dai ga 'yan banga suna zirga-zirga a garin, wanda hakan ya ƙara ɗaure al'umma kai, duk da kuma ana tsaron mahaifiyar tashi, amma kuma duk da haka sai da maharan suka yi awon gaba da ita. Sai dai kuma ɗaya daga cikin masu aikin gini a gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ke Kahutu ya shaidawa gidan jaridar Wakilin Hausa Legit cewa suna zargin 'yan bindigan sun bi ta wata babbar taga da ba a kammala aikin ba. 'Yan bindigar sun shigo ne da daddare, kuma dama akwai wata taga da ba a gama aikinta ba, ta nan suka bi suka shiga gidan suka ɗauki Hajiya Halima ba tare da ta musu gardama ba. A daidai lokacin da suka sanya mata bindiga, babu ihu babu wani gardama, nan take dai ta tashi ta bi su suka tattaka suka garzaya har zuwa cikin daji. Ya ƙara da cewa lamarin ya tayar da hankulan mazauna Kahutu da wasu garuruwan da suke kusa da garin. Sai dai wakilinmu ya tuntuɓi Mubarak Daɓai, hadimin Rarara, amma ya ce ba su damar bayyana wasu labarai ba akan game da yin awon gaba da mahaifiyar mawaƙin, wanda kuma har kawo yanzu dai ba a ji daga makusantan Rarara ba sun bayyana halin da ake ciki ko kuma a'a wani hali ake ciki domin ganin yunkurin karɓo mahaifiyar. Da dai wasu rahotanni suna bayyanawa kan cewa ana buƙatar naira kimanin kuɗi naira miliyan 900 kafin a sako ta. Sai dai kuma babban abin da ya ƙara ɗaure wasu kai a arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda wasu da dama suka fito kafafen sada zumunta suna nuna farin cikinsu da kuma jin daɗi tare da irin munanan kalamai akan mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara bayan da 'yan bindigan suka yi awon gaba da ita. Wasu ma gani suke gwara ma 'yan bindigan su kashe ta, tunda dai dama an ce ɗan kuka shi yake jama uwarsa jifa, musamman ma dai waɗanda suke kalamai da kuma suka ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma nuna jin daɗin su suna bayyanawa ne akan cewa ai mawaƙin Rarara bai damu da matsalar da ke addaban arewacin ƙasar ta Najeriya ba, kawai matsalarsa shine ya cika aljihunsa da kuɗi idan ana faman wani hali a ƙasar, maimakon ya fito ya baza basirar da Allah ya bashi ta fannin waƙa domin ƙara kira ga shugabanni, amma kuma sai ya fito ya ci gaba da goya ma shugabannin baya akan cewa ana gagarumin zaman lafiya a ƙasar, kuma kazalika 'yan arewa na godiya. Ha kuma zalika dai akwai wasu bayanai da ya yi A baya wanda ya bayyana kan cewa daga hawan Bola Ahmed Tinubu an samu gagarumin tsaro a ƙasar ta Najeriya, to kuma sai kuma gashi an yi awon gaba da mahaifiyar tasa. Sai dai wasu kuma dubbannin al'umma da dama suna ci gaba ne da ƙara nuna bayyana alhininsu da kuma addu'a da dama akan Allah ya kuɓutar da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara daga hannun maharan da suka yi awon gaba da ita. Yayin da kuma a wasu ɓangaren mutane da dama dai suna nuna alhini da kuma addu'ar Allah ya kuɓutar da mahaifiyar tashi cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika akwai shahararren ɗan barkwancin na wanda ya kira da suna Ɗan Ƙuda, shi ma dai ya fito ya tsokaci akan cewa mahaifiyar Rarara ta fi mahaifiyar wasu da dama a arewacin ƙasar ta Najeriya domin irin yadda take taimakawa da kuma tallafawa gajiyayyu da marayu. Kuma kazalika ita ma Aisha Humaira ta fito ta yi tsokaci akan masu zagin mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara da kuma masu yin mummunar addu'a akan kama mahaifiyar tashi da aka yi, inda dai ta bayyana kan cewa mahaifiyar Rarara ba ƙaramin gudumawa take bayarwa ba, domin yawancin taimako da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake yi, mahaifiyar tashi ce ita ce dai take tilasta shi domin taimakawa al'umma, musamman ma dai marasa ƙarfi. Haka kuma zalika dai a can jihar Zamfara, 'yan bindiga su 100 sun kai hari kan bayan Allah sun tafka mummunar barna a jihar ta Zamfara. 'Yan bindiga sun kai hari tare da yin garkuwa da mutane akalla sama da mutum 47 daga ƙauyen Ɗan Baza da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya. Wani mazaunin ƙauyen wanda ya kira da suna Abdul Ɗan Baza ya bayyana cewa 'yan bindigar sun mamaye garin ne da misalin ƙarfe 2:30 na daren ranar Laraba. Ya shaida wa gidan jaridar Leadership cewa maharan sun yi awon gaba ne da mutane akalla sama da mutum 47, galibi mata ne da kuma ƙananan yara, zuwa cikin jeji. Abdul ya ce 'yan bindigar waɗanda adadinsu ya kai akalla sama da mutum 100, duka akan babura ɗauke da mugayen makamai, sun buɗe wuta daga shiga cikin ƙauyen. Mutumin ya ƙara da cewa shi kansa yana cikin waɗanda maharan suka tattara suka tasa zuwa jeji, amma a hanya ya samu ya ɓuya a bayan wata itace, daga bisani kuma ya dawo gida, Allah ya ƙwace shi, maharan ba su gan shi ba. Ya bayyana akan cewa na taki sa'a da na kuɓuta daga hannun 'yan fashin daji da suka kai farmaki ƙauyenmu, amma abin takaici mahaifina da wasu iyalina suna cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. A 'yan kwanakin nan dai 'yan bindiga sun yi wa mutane barazana kai hari a ƙauyuka daban-daban da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya, wanda dai har kawo yanzu dai 'yan bindiga dai suna ci gaba ne da tilasta al'umma da kuma ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wanda dai har kawo yanzu dai an gaza shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai a wasu ɓangarorin ma dai da dama har-haren 'yan bindiga har yanzu dai yana ci gaba da ƙara ƙaruwa ne a wasu fanni da dama na arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda dai har kawo yanzu fa maganar tsaro sai dai kawai mutane suna jin sa ne a bakin mutane, amma waɗanda suke karkara, musamman ma dai a jihar Zamfara, Sokoto, Kaduna, Katsina da Niger, wanda suke wannan ƙauyuka har yanzu dai suna bayyana wa kan cewa su tamkar ma kamar ma ba 'yan ƙasa ba ne, domin har yanzu dai suna nan a cikin halin mawuyacin hali sakamakon irin yadda 'yan bindiga ke kai musu farmaki da kuma kashe su babu gaira babu dalili, tare kuma da kwashe su da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa.